Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Kamar mutum na wace mun kai mu 100,000 sai ya ishe mu. To wannan shine sai ce ka faɗar al'ikitirani bi tahaddi yana sarƙe da ƙalubale ya kasuruha alar rusuli, yana kan annabawa ne kawai takara, ba wanda ya isa sai annabi. Almuballigina anillahi, wanda suke isa da sako a madadin Allah, to su ne suke da wannan. In aka zo aka ce an kalubalance, sai su zo da abin da dan adam ba yanda zai da shi kuma zai iya ture shi ba. Wasalamatu min al-mu'aradati ta'zilu sha'waza, kuɓuta daga turewa to ta fidda dabo, ta fidda rufa'ido, allati tabdu fi zahiriha kharqan lil ada, wanda a zahiri za a ga kamar ya saba al'ada amma ba gaskiya ba ne. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam suka zo, yan dabo suka zo, me ake yi? Ai kaga igiyoyi suka dinga yarwa, su bi izzati fir'auna, sai kawai igiya ta juye ta zama wato toran giwa, sai ta zama gwambaza, sai ta zama ɓauna, duk suka zama haka. Amma haka ba gaskiya ba ne, dabo ne da rufa'i da kawai. Saboda haka bai zama khariqul al'ada ba. Amma da aka zo da abin da yake khariqul al'ada, sanda kawai sai ta rai. Amma fa wannan din sanda ta rai, ai kullum muna gani ƙwarai kuwa. Annabi Musa alaihi salam da Allah ya ce da shi, ma tilka bi yaminika ya Musa, sai hiya asa atawakkau alaiha, ina dogaro da ita, wa hushbiha ala ganami, ina kaɗo wa dabbobi na ciyawa ganye, wali fiha ma'arib ukhra, ina da wata buƙatar da ita kuma nan sai ya kinaya ya ki faɗa, sai buƙata daban, sai ce arqiha, jefar. Yana jefar da ita, fa idza hiya hayyatun tasa'a, kawai sai macijiya tana haka. To kullum muke gani kowanne mai yana zuwa gona ya shuka dawa kuma sai ta fito, ya ganka ake mai mataccen a tashe shi rai, sai ka dasa abu sai tashi. Haka yi masa, sai ce to huzha la ta khaf sanu idu hasirata al'ula, zan mai da ita yadda take, ya ɗauka sai ta komo daidai. To sa hannunka a nan, takharuju bai da min gairi su'in ayatul ukhra, ya saka sai haske fau, sai to izhab ila fir'auna. To ana zuwa fir'auna, shi abin da ya sani wannan a lokacin dabo, sai ɗauka dabo yana iya kare ƙasa, yana iya kare ta daga kawo hare-hare, yana kare arzikinta da komai. Sai ce inda wannan ka zo nema ina da su. To shine aka zo su da yake nasu ba na gaske ba ne, suka yi wannan abubuwan duk suka gama, da ya saki tasa sai ta haɗe su kaf. To shi mizan daka, sunan shugaban 'yan daban kenan, mizan daka. Da yake duk inda babba yake babba ne akwai hange, sai ya ce ku je ku duba, in yi riƙe sandar ku ga yaya take. In kun ga wani guri ya tulluɓi, sai mu je mu sake shafi, mu sake tarare, mu ɗauro ɗamara, mu ɗauko goraye, mu saka akayau, mu zo mu sake buga da shi. Amma in kun ga tana shafe ba inda ya motsa, to ku zo ku gaya mu. Suna zuwa sai suka tadda ita yadda take haka take. To shi kenan ulqiyar saratu sajidina, duk sai suka yi sujada. Da suka tashi sai suka ce amanna bi rabbil alamina, amma rabbi Haruna wa Musa. Sai da suka tantance, shikenan fir'auna kuma ya gigice a lokacin ya zama zaki wanda ba shi da haƙora. Duk wannan kururo da yake sun san ya faɗi, har abada ba zai ɗaga ba, kawai kama kama yake dafi yana cinsa. To wannan shi ake kira mu'jiza. To karkadar sunnatullahi an yi ayyida rusulahu bil ayat, wato hukumar, wato sunnar Allah ta hukunta ya ƙarfafi manzanninsa da ayoyi, alamomi, allati hiya mu'jizat, wanda su ne mu'jizoji, abin da suka gagari mutane.
Amma abin da yake cikin maqasid din shine fi mawajahati tahaddiyatil jahidina, su fuskanci ƙalubalen masu musu, allazina yunkiruna risalatillahi, wanda suke musun saban Allah, wato saƙon Allah, ina dan tsaurin kai, wasu kibaran da girman kai. Amma abu biyu ne yake sa su yi. Na ɗaya shine tata sultani tarafi, isa da wadata. In suna da ita to sai mutum ya san ƙasa ya ce zai ƙalubalanci annabin da Allah ya aiko. Na biyu kuma tasafulul idraki min jihati, kwakwalwar da basira ba sai sha'a shi ba son wulo yi wannan gawayin yake so. Kun ga annabi alaihi da ya zo mutanen Makka me ya ce musu? Don kuka bi ni Allah zai ba ku mulkin duniya da lahira. Su kuma su gauye shi. To ina ban mai kaga tasaffulul idrak ne, idrakin kankani ne. Yana gaya musu duniya da lahira za ku mallaka. Sannan sun zo suna bautawa gunkin da suka sassaka da itace ko suka gina butun-butumi, sai ce ku rabu da shi, baya amfani, baya cuta, baya amfanarwa, ku rabu da shi. Amr bin al-Jamuhi lokacin da Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu ya so ya jarraba shi, yana da gunkinsa, sai Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu ya ɗauke shi, sai je ramin da ake zubar da yasar masai a zuba, sai je jefa shi a ciki. Amr bin al-Jamuhi ya zo sai ya ga gunki a cikin wannan, ya ta faɗa, ya ɗauko shi ya wanke shi, ya safa masa turare, ya masa kwalliya tas. Shikenan da ya ajiye shi sai ce ka ƙoƙari ka kare kanka mun, ya kai kawai ake maka haka. Sai Mu'azu dan Jabal radiyallahu ya sa raba kashi sake jefa shi a cikin inda ake zubar da najasa. Shi ma ya sake gani dai, me ya faru baka kare kanka ba? Sai ya ɗauko takobi sai ya rataya wa gunki, sai in an zo kurin ka sare wayan wanda yake maka wannan. Sai ya sake zuwa sai ya ɗauke takobi sai sake jefa su. To a nan ne aka ce masa to inda yana da amfani yaya zai kasa kare kansa a irin wannan? To shine ya sassare shi da kansa, shi ba ka da wani amfani. To shine tasaffulul idraki kenan. Tunanin gajere ne, ba ya iya hangen abu mai ma'ana. In ana so a ɗora shi a kan mai ma'ana, shi ko ba kansa yake ba, wani abu daban yake yi. To masu wannan gajeren tunanin da rashin basira da kuma ɗaukaka ta muƙami ita ce take sa su sai za su ja da manzanni, ba za su yadda ba. A kuma kowane zamani wanda duk ya zo da gaskiya haka ake masa, haka ake masa. Yanzu misali mace in aka ce mata an raina mata wayo, sai ta sha a yanci aka bata, a ce ta tsare ta jikinta, duk mafi yawan jikinta da ba a so a gani ta fito da shi. In ta fito da shi, wa'anda suka ce yanci aka bata su ne wanda suke amfana da wannan, so da 'yan jari hujja ne. A nan ne za su saka ta jirgin sama ta dinga murmushin ƙarfi da yaji tana raba mutane abinci. Kaga jikinta ake wa ma ita ake wa ba, ribar tashi ce. Idan za a yi tallan wani abu ko na ci ko na sha ko na shafawa ko na wanka ko na wanki, ita za a sa a jikin kwali, ita za a sa a jikin kwalaba. In allo ne na tallace-tallace, ita za a saka. In gurin biyan kuɗi ne, ita za a saka. Ta zama ɗan kunya, tana jawo kasuwa, amma ba a mazauninta na mutum ba. Sannan waɗanda suke hanya ta banza da suke kira a cike nemowa fajirai abokan fajirci, su ma sai da wannan sannan kasuwarsu za ta buɗe. Masu harkar zaɓen sarauniya kyau, sai mata sun lalace sannan za a yi wannan. Masu fina-finai na duniya wanda ake yi na abubuwa da kowace irin fitsara, in mace tana da kamun kai ba za a yi ba. Amma da aka ce yanci ne sai ta yadda, amma amfani ake da ita kura. Amma musuluncin da ya ce rufe jikinki ya fi zinare muhimmanci. Mace in ta san ciwon kanta bayan za a yi ta bari wani abu na ta ya fita. In ka ga wannan gurin ya fita, Sai da izinin wanda ya halice ta ya ba wani mutum dama. In gurin ya fita kuma ibada ce a bata lada. A mazauninta na mace duk abin da ta yi a wannan shine za ta tadda kowane irin ɗa namiji a lahira. Don haka annabi da sai gaya wa mata ce husna tabaqqul zawji wabtiga amradatihi adilu zalika kullu. Sannan ita ce ma'aunin mijinta a gurin Allah, domin khairukum khairukum li ahlihi, fificin ku a gurin Allah shine wanda ya mafifici a gurin iyalinsa. Ta zama ita ce ma'auni na kusaci ga Allah gurin mijinta. Shi za a da shi za a gane shi, an ba ta kima ko ba a ba ta ba. Sannan in aka yi mata magana ta yi mata daɗi, lada za a bayar. In ita ta faɗi baƙar magana aka haɗiye, lada za a ba miji. Akwai malaman da suka ce in ta faɗi baƙar magana ɗaya mijin ya haɗiye, sai rubuta masa lada 300,000, sai an kankare masa zunubi 300,000, sai an ɗaga darajarsa so 300,000. Da wannan da wancan wani ne fi? To sannan wannan abin da za ta yi a gidanta samu ɗaukaka ta irin ta kowa a kiyama, a mazauninta na mace kenan. Ta in ta zama uwa kuma nan sai ake bil walidaini ihsana. An tambaye annabi da su waye wanda ya fi cancanta in kyautatawa, in ji tausayi sa, sai ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace mahaifinka. Kaga an ce a kyautata mata, a yi mata, a tausaya mata fiye da uba. Saboda ita mai rauni ce, ya karɓo ta daga danginta ya kawo ta, ta zama kamar ribatacciyar yaƙi. Saboda haka in aka kawo ta nan ta zama kamar ribatacciyar yaƙi, to dole a kyautata mata, a girmama ta, a faɗa mata kalma mai daɗi. Saboda ita mai rauni ce, ya karɓo ta daga danginta ya kawo ta, ta zama kamar ribatacciyar yaƙi. Saboda haka in aka kawo ta nan ta zama kamar ribatacciyar yaƙi, to dole a kyautata mata, a girmama ta, a faɗa mata kalma mai daɗi ta zama ibada, a ɗau abinci a sa mata a baki a rubuta mata lada, a biya buƙatar auratayya a rubuta musu aljanna. Su zo yin wanka, kafin su tashi daga wankan Allah ya kafa wa mala'iku shaida biya musu gaba. Sannan kowane ɗigon ruwa ɗaya a rubuta lada 10,000. A mazauninta fa na mace. Sannan in za ta ba miji shawara mai kyau, to shi kuma a lokacin yake ƙara samun daraja da martaba da nauyi a mizanin Allah. Saboda su mata in dai za su ba da shawara da ra'ayinsu in ba son zuciya suka sa ba, to wannan ya fi komai. Saboda in dai mace ce a mazauninta na mace uwa ce, duk abin da za ta yi akwai tausayi a ciki. Shi kuma Allah ya fi komai son tausayi. An girmama ta ko ba girmama ta? To sai aka ce wannan wai kuntata mata ake, an ce ta rufe jikinta wai. To a mazauninta na mace uwa ga yadda aka ce a mata, a mazauninta na macen aure ga yadda ce a mata. In kuma aka haife ta, za ka ce aka ba ta tarbiyya, aka yi mata aure, to ta zama garkuwar ubanta, a gobe kiyama ba zai shiga wuta ba. To duk wannan sai aka ce a musulunci takurawa yi wai, tun da yake ta rufe jikinta. Amma ya ba da labarin matar da take sarauta, sarauta take, kuma rana take bautawa, amma da ta zo baƙon gari ta za ta wuce, da ta ga ruwa ta ɗauka ruwa ne, kayan ta har ƙasa suke ja, sai da ta hasibar hulujjata fa kashe faɗan saƙaiha. Ai karatu ake koya mata, ku gane yadda mace take kiyaye jikinta take, gurin jikinta ya fi zinari, ya fi luli, ba arha ba ne, sai da izinin Allah ake gani, sai da izinin Allah ake jin daɗi da shi. To kuma an samu nan yardar Allah ake samu. In aka gama aka je lahira a ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. To tasafulul idraki shi yasa mutumin da ake ɗora shi akan abin da yake mai tsada, shi ko sai a'a, ba wannan zai tafi ba, ba wannan zai tafi ba. Wato da larura ce ta sa na sake mana ƙarin bayani akan dai irin halin da ake ciki na yi wa mata wasa da hankali. Idan mace ta ƙi aure, ta tafi ta shiga dangi,
Eh.
Shiga dandi za ta yi rana, ta yi shema, ta yi karkara, ta yi ta neman ta. Amma inda za ta fita wani abu ya haɗa su da wani, inda aka ji ba mai aure ba ce zaman da take sa za a daka ta, daka ta.
Wallahi haka ne.
Amma ana sa mata aure ta ce baka da gaskiya, ina kai ina mata aure, kaga akwai bambanci. Sannan ita koyaushe sai da sabon tufafi ya ɗaukar hankali, ko da halin ƙaƙa sai ta yi. Amma mata aure sai ta zauna daga ita sai zane ɗaya ko biyu, miji ba ruwansa zai zauna da ita haka. Sannan shimfiɗa, mata aure ta sai ta an gurgushe ta, ta samu mai ta kullum sai ta yi sabo. Kwano zai tsufa, mata aure sai ta amfani da shi, amma ita dole sai sababbin kwanuka. Kullum a cikin kashe kuɗi. Sannan kuɗin haya na mata aure ya fi arha a kan na wacce take da. Sannan mata aure tana ƙara shekaru, tana ƙara ƙima. Har shi kansa mijin lokacin sai dai a je a yi jifansa, ta fi ƙarfinsa. Ai gida na ce, ta mamaye komai, sai a ce gidan wance. Ai na ga komai wane shi, wance mai kaza tuni.
Gaskiya ne.
Eh, to ta samu gawurtar da shi kansa da za a ce a janye ta a bashi hurul ini, wallahi ba zai yadda ba. In dai a duniya ne. Ko wata tun karewa take. Kaga aure kenan. Amma in dande take, duk yanda yake son ta, in girma ya kama ta, in suka yi hango ta hanya ɓuya yake. Sai ta wani ne yake gujewa. Ba abin da za ta yi kuma ba ran da za ta dada ƙuruciya ta rama. To shi sa Bahaushe yake cewa karuwanci alalen gero. Alalen gero to zai yiwu ne?
Zai yiwu.
To haka sharrin abin yake, amma ka dubi aure gashi. Tana ƙara shekaru ne ƙimarta tana zubewa, wannan ko tana ƙara shekaru ƙimarta tana ƙaruwa. Ta yi ‘ya'ya, ta yi jikoki, ta yi sirikai, ko ta ina girmama ta ake. Sannan ita wadda ta yi wancan dindin ko dawowa ta yi bayan shekaru sun yi nisa ta ce za ta dawo hanya, to sai sa'a za ta yi sa'a ta auri mijin da zai riƙe ta a mazaunin aure na gaskiya. In ba a yi sa'a ba sai irin nata wanda suke wasan wato taɓargaza, shi ne zai zo yi ɗan abin da yake sanin ƙima auren da wancan bambancin a gurinsa kaɗan ne, zai zauna ba ta da ƙima ba shi da ƙima, duk sun san juna haka. To musulunci wannan yake kaucewa mata. Ga yanda ake so su zama, amma sai aka ce ya takura su. Wancan shine ‘yanci. To kaga tasaffulul idraki kenan. Tunanin gajere ba zurfi ko ƙanƙani. To sannan wa min jihatin ukhra, ta ɗaya fuskar kuma ita mu'jiza tana zama imtidadil mu'minina ala madda zamani bi daqati min quwwatil yaqin. Juya tafiyar zamani da yau da gobe, wannan mu'jiza tana zamewa mutum sinadari na yaƙini. Za ka sami yaƙini da wannan mu'jiza ko da annabin ya wuce, annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wannan mu'jiza tasa za ta sa musulmi su zama suna da yaƙini. Wa nurul basirati, kuma suna da hasken basira. Wa sabatil qulubi fi muwajahati tahaddiyat, da kuma tabbatar zuciya wajen fuskantar ƙalubale na madda, abin duniya da ake iya gani a taɓa, da waɗanda suke farwa mu'minai ta fagen tunani, su cusa musu tunani su lalata shi, don akwai wannan mu'jizar za ta tare. Kuma in za su fito fagen daga a gwada 'yar ƙashi, shi ma nan mu'jizar da ita musulmi za su sami yaƙinin da za su iya ƙalubalantar wannan. To sannan na biyu, shi Alƙur'ani, abin da yake nuna azama ta Ƙur'ani, shi jama'a bainar bayani wal ijaz, ya haɗa tsakanin bayani da kuma ijazi gagara koyo. Saboda shi Allah ya saukar da Annabi alaihi salam cewa balligh ma unzila ilayka, ka isar. Haka harshen Larabci harshen tabligi ne, kuma harshen bayani ne. To fala takunu al-ayatu dalatan ala sidqi rasul sallallahu munfasila anil bayan. Ayar da take nuna gaskiyar Annabi alaihi salam za ta zama an raba ta da bayanin da yake yi ba. Kama Fi risalati Musa wa Isa alaihi salam, kamar yadda ya zama a cikin saƙon Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam, domin su nasu ayoyin Annabi Musa alaihi salam guda tara ne. Annabi Yahaya alaihi salam ayarsa shine raya matacce. To da mu'jizar Annabi Musa alaihi salam da mu'jizar Annabi Isa alaihi salam munfasilatan ko munfasilan ta man an sulbi Taurati wal Injil, ba su da alaƙa da Taura da Injila. Wato dukan ruwa hanya ta yanke ba shi da alaƙa da Taura. A Taura daban, dukan da yi da sanda ruwa ya tsage daban. Fa arsalna alaihim tufana, wannan ruwan da aka saka musu ya mamaye su, wal jarada wal kummala wal dafadi'a wa dam ayatin mufassala. Duk wayannan ba su da alaka da Taura. A Taura daban, mu'jizar daban. Annabi Isa alaihi salam shi ma Linjila daban, mu'jizar daban. Amma Qur'ani shi ta mu'jiza ce a haɗe, shi kaɗai yake da wani. Saboda me Qur'ani ya zama da shi ne mu'jizar? Saboda suna sa na lokaci. Annabi Musa alaihi salam ya lokaci aka ba shi ya banu Isra'ila, yana wucewa risalar ta tsaya. Shi kuma Annabi Isa alaihi shi ma haka. Amma Annabi alaihi salam an aiko shi ne linnasi kafa, sannan ila yawmil qiyamati, ba na Larabawa ba ne. Saboda haka idan mu'jizarsa ta zama irin wacce, to idan ya wuce baya doron ƙasa, ba wanda zai iya taso shi zo ya ƙarfi nuna mu'jiza. Zaka sai aka bata. Kowane musulmi zai iya amfani da ita, kuma za ta iya ƙalubalanta duk wani mutumin da yake jin ya kai ya komo ya isa a kowane irin fage yake, mu'jizar Qur'ani za ta iya maganinsa. Kuma sai ya gaza a gabanta ya inhina'i. To shi yasa shi tasa mu'jiza a take. Amma kana al-Qur'anu musaddiqan lit-tawrati wal injili wa muhaiminan alayhima wa jami'an li haqa'iqihima. Shi yana gaskata a Taura da Injila, sannan muhaiminan alaihima ya kuma ba su kariya. Duk abin da aka ɓoye ya fitar, ya tattara, ya fallasa, ya kuma bayanin haƙiƙarsu. Saboda haka ijtama fi sulbihi al-balagul mubin wal ijaz al-qa'im ala madad. Ya ƙunshi isar da saƙo mabayyani, sannan ya ƙunshi gagara koyo wanda tsawon zamani har kiyama ta tashi ba za a iya samun wato wannan ƙalubalen a yi maganin sa ba. Sai ce wa ma za ka illa da annahu kitabun lam yanzil li hidayatil arab khassa. Me ya jawo haka ne? Ba littafin da aka sauka so da shirya Laraba ba ne kaɗai. Wa inna ma nazala li hidayatil bashariyyati kulliha. Ya sauka ne saboda shiryar da ɗan adam gabaki ɗaya fi asirin Rasuli sallallahu alaihi wasallama wa ba'da asrihi ila an taquma sa'a. A zamanin Annabi alaihi da bayan zamanin sa har kiyama ta tashi. Falawin fasalat ayatu sidqir rasul alaihi salam an nafsil qur'ani kama hadisa fi risalati sabiqa. Da za a ce an raba ayar Qur'ani wacce ita ce take nuna gaskiyar Annabi alaihi salam, a cire ta, a ce ba ita ba ce, Qur'ani daban, mu'jizar daban. To kama hadisa fi risalati sabiqa, kuma wanda ya faru a sauran saƙonni da suka wuce. To wa izar taba qaumun fi sidqin nabi sallallahu alaihi wasallam, idan waɗansu suka yi baki, wato suka yi kokonto a wajen gaskiyar Annabi alaihi salam fi asrin al-hadir, a wannan zamanin namu, fa min aina na'ti bir rasul alaihi salam, ta ina za mu zo da Annabi alaihi salam li talibu bi mu'jizatin madiyya, na su neme shi da mu'jiza ta fili ta dullu ala sidiqihi, za ta nuna gaskiyarsa. ولهذا كان القرآن نفسه بيانا معجزة في آن واحد. Saboda Qur'ani akan kansa bayani ne kuma mu'jiza ne a lokaci ɗaya. Walam takun maddatu ijazihi shay'an wahidan. Madda gagar koyansa bata zama akan abu guda ɗaya ba. Bi haisu la tula'imu illa asaran wahidan. Ta inda ba za ta dace ba sai da zamani guda ɗaya. Aw majmu'atin min al-ajyal, ko kuma wata jama'a bi ainiha ita kaɗai. Bal kanat mawad ijazihi kaminatan fi adwa'i. Shi Qur'ani mu'jizarsa tana nan a dunkule a cikinsa. An tambayi wani malami aka ce mu'jizar Qur'ani a ina take, a lafazansa ko a kalmominsa?
Da kai daidai take da kace wai mutum a ina mutum yake ce ɗaya take ai.
To.
Ai bayan da za a yi ka raba Qur'ani kaf da mu'jiza, komai nasa mu'jiza ce. In ka za ka wani to sai ka ce in ka ga mutum sai ka ce to wai ina wane ne mutum ɗin ne?
To.
Ai gaba ɗayansa shine mutum. To da Qur'ani gabaki ɗayansa mu'jiza ne.
Eh.
Saboda haka duk wanda ya karanta shi zai ga yadda abubuwan suke ciki. To kafin na shiga wannan sai in magana shi Qur'anin nan yana da dalilan saukar da shi. Dalili na farko shine at-ta'rifu billahi. Ya sauka ne don ya sanar da bayi wane ne Allah. Wane ne Allah? Kawai. In aka san Allah to ana tafiya da ƙawahuwa.
Eh.
Amma ba a san Allah ba da ka ake tafiya. Wanda bai san Allah ba da ka yake tafiya. Amma wanda ya san Allah shine zai gane daga ina yake, kuma yanzu a ina yake, kuma ina ya fuskanta, ina za shi.
Mhm.
Akwai wayansu waƙoƙi na Iliya Abu Madi, za ka ga yadda yake ta wannan.
Eh.
Masu irin wannan da yawa suke, shi bai san daga ina yake ba, kuma a yana shi bai san ma me yake yi ba, kuma in ya gama bai san inda za shi ba. To haka zai je yana ta fagan fagantu bai san Allah ba. Idan mutum biyu suka shiga kasuwa, ɗaya yana da miliyan 100 a aljihu, ɗaya ma na da miliyan 100, suna zuwa sai aka yi sane ko ne aka yanke masa miliyan 100.
Mm.
Amma shi ɗayan a kasuwar duk inda ya je a bashi rance za a bashi. Sannan yana da miliyan ta fi tiriliyon a wani bankin. Shi kuma wancan fintin fakiyu ne, ita iya miliyan 100 yake da ita. Sannan a kasuwar da garin ba mai bashi rance, sannan bashi da koko, wanne ne zai ruɗe?
Mm.
Mara kobo.
Mm.
Ashe kaga wanda ya san Allah shi ba zai ruɗe ba, dan ya san shine musammul asma.
Eh.
To sai an san Allah. Shi yasa idan aka samu lamuni wanda Allah ya ga Annabi Adamu alaihi salam, innaka alla taju'a fiha wa la ta'ara.
Mm. Mm.
Kaga aljanna kenan, la taju'a fiha wa la ta'ara. Ba za ka je yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba.
Eh.
Yace wa innaka la tazma'u fiha wa la tadha. Ba za ka yi kishirwa ba kuma za ka shiga rana ba. Kaga akwai lamuni na abinci, akwai lamuni na matsuguni, akwai lamuni na tufafi, akwai lamuni na abin sha.
Mm.
In iya wannan kake da shi to baka da rayuwa. Babu. Ai bai san Allah ba. Shi yasa ga irin su Sweden wanda suke welfare state, in shekara ta shiga kamar January nan, in aka dinga lissafa maka wanda suka kashe kansu, suka committing suicide, sun fi dubbai.
Eh. Eh.
So da babu Allah.
Mm.
Yayi wannan, yayi wannan, sai ji abin bai ishe shi ba. Ya ci mushensa ji bai ishe shi ba. Ya sha giyarsa ba ta ishe shi ba. Ya ci aladarsa ba ta ishe shi ba. Sai ga cire sutura yana yawo tsirara wai ya fi jin daɗi. Sai kuma wannan ya gaji, to ya zai yi? To sai ya sami Allah zai adamahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shine Allah. To an samu ɗumanina shi kenan. To Qur'ani sai ke sanar da mu mu san Allah.
Eh. Mm.
In ka san Allah shi kenan, in ka ɗauki aya ɗaya, ita ce ayatul kursi, ta ishe ka bayani akan Qur'ani ya fi ka san Allah.
Mm. Mm.
Ce Allah shine ismul azam fil amri.
To.
Sai ce la ilaha illa huwa.
Mm.
La ilaha illa huwa. Babu wani abun bauta sai shi. Dan shine khaliqu kulli shay wa raziqu kulli shay. Shi ya halicci komai kuma shi ke arzuta komai. Yace ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan siffar khalqu ita Allah ya cancanci kowa sai ya yi shi.
Mm.
Sai ce allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Kaga bayan halitta to ko ya tsara inda za ku rayu firashan. Was sama'a bina'an. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an. Kaga sama'a ya faɗa sai ce wannan saman fa da wannan da bambanci.
To.
Eh, ja'ala lakum al-arda firashan was sama'a bina'an, sannan wa anzala minas sama'i.
Eh.
Wannan sama'in ba waccan bace.
To.
Waccan ita ce saman da sai dai ka kalle ta. Wannan ta biyun yana nufin girgije.
To.
Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya fito da 'ya'yan itatuwa da ƙwayoyi da komai da tsaba, rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Allah. Allah.
Shine khaliqu, shine raziqu, shine maliku.
Eh. Mm.
To sai an san Allah, ba abin da zai.
Zai dame ka, ka san ba abin da ya fi shi ƙarfi. Ya fi kowa kusa da kai, ya fi kowa sanin halinka, ya fi kowa tausayinka, subhanahu wa ta'ala. Yasa ɗan adam ya ce Allah yana da ɗa, sai sama ta wo za ta sauko ta rufe mu, ya ce bari. Ƙasa za ta yi ƙoƙari ta dare ta haɗiye mu, a'a, duwatsu za su yi mota, ya ce a bari. Mala'iku duk su damu, sai ai bayi na ne, an suka tuba sai a karɓa. To kaga ce la ilaha illa huwa. Huwa. Kaga ga Allahu ko biyu. Ya ce alhayyu shine rayayyen da rayuwarsa ba ta karɓar mutuwa ba. Alkayyum, duk abin da ka sani da shi yake tsaye, in ba shi ba za ko inda za a fice fitila ko kindir haka komai zai zama. Sannan sai ya gaya mana irin ya ce la ta akuzuhu sinatu, ba bacci ba, gyangyaɗi ba ya ɗaukansa. Da za a ƙaddara hasha lillahi a ce ya gyangyaɗi kifta ido, to sai ya fasa tashin kiyama. Domin abin da ya ɗan faru a wannan kyauta in aka yi hukunci a kansa bai adalci ba, shi ko adali.
Eh, gaskiya.
Tun da ya ce la ta akuzuhu sinatun, sai ce wala nauma, to kiyayi zalunci. Ko Iblis ka zalunta, wallahi sai ya rama masa in ki zalunta sa. Shi fi kowa mafi sharri a halittar Allah, ma da za a kaddara wani ya zalunce shi, wallahi sai Allah ya masa kadi.
La ilaha illallah. Kai.
To sai a yi halkanta tattara. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sai ce lahu ma fi samawati ma fil ard. Duk abin da yake sama da ƙasa. Mulkan wa khalqan wa abida, duk nasa ne.
Nan nasu.
Sai ce man zalla zai yashfa'u indahu. Ba wanda ya isa yi gaban kansa ya ce zai yanke wani abu yana nan illa bi izini, sai da izini. Sannan ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya san gabansu, ya san baya, ya san abin da ya wuce, ya san abin da ya zo nan gaba. Sannan wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Ba za su iya kewaye da wani abu daga iliminsa ba illa bima sha'a, sai wanda ya so ya ɗan fasa bayi suke iya sani. Amma ba ka ba wanda zai san wani abu. Sai ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyinsa ya yalwaci samai da ƙasai. An ce ka tattara sama da ƙasa ka saka su a kursiyu, kamar ka ɗau ƙawanya zobe, ka duba hamada irin mai kilomita 700 ka jefa.
Ne.
To a kisan ka saka wani haka sama da ƙasa za su zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai wani kaukab da muka taɓa ganin sa a Madina da muka je gidan Asma'ul Husna.
Eh.
Kaukab ɗin ya fi rana. Rana fa ta fi wannan duniya ta musu miliyan har da wani abu.
Eh.
Amma shi wancan kaukab ɗin ya fi rana so tiriliyan 11 da kuma biliyan biliyan 25 da ɗoriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi kaɗai.
Inna lillahi.
To shi wannan ɗin bai kai ne faɗin sama ta ɗaya ba. To akwai sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku ta huɗu ta biyar ta shida ta bakwai.
Kwai.
A ce in haka haɗa su kaf ka je ka saka a kursi kamar ka aje zobe a hamada.
Inna lillahi wa
Sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Kiyaye su baya nauyarsa.
Eh. La ilaha illallah.
Ko kifta ido ta fi wannan wahala. Sai ce huwa al-aliyu al-azim. Ba cewa huwa aliyun azimun ba. Al ɗin nan ta iktisasi ce. Shi ne al-aliyu maɗaukakin da har abada ba zai ƙasƙanta ba. Har abada ba zai ƙasƙanta ba. Amma duk wanda ba shi ba sai ya je ƙasa. Yanzu ka duba ina daular Iskandar da Zulƙarnaini tana ina ta faɗi. Ina daular Romawa babu ita, ina ta Farisa babu ita, ina ta Indiya babu ita, ina daular Musulunci babu ita. To haka yake, shi kaɗai ne ba zai ƙasƙanta ba. Sannan duk wani abu da ya turo ko sai ya sauke shi. Akwai taguwar Annabi alaihi salam Aswa, tana da gudu. Duk balaraban ƙauye in ya shigo Madina sai a ce a zo a yi tsere da shi. In an yi sai ta masa fintinkau. Ran nan sai wani balarabe ya zo da talaulayin raƙuminsa wanda farkon fara hawa ne, bai daɗe da shan nono Ana zuwa ma da fitin to sai tsere wa kasuwa. Na wasu ya fito ta sabo yana ta kuka.
Ha?
Saboda ana kishin taguwar Annabi an tsere mata a wajen gasa. Lafiya da yi kasuwa aka tserewa. Sai shi ya aikin nasa. Ya sa ka'idar Allah ce duk abin da ya ɗaga sai ya sauke, yau ya sauke ta.
To.
Shine Al'aliyu kuma al'azimu mai azama da ba zai kaskanta ba. Duk abin da yake so ya sai ya yi. Kuma da an ƙalubalance shi da ya maganin abu. Ba ya karɓar wannan. Eh, akwai wanda ya isa. Nawa ka taɓa ganin 'yan fashin da za a faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ya ce wannan ba za ta yi ba, ya fita daga gidan sai an kashe shi. Duk inda suke, duk wanda ya ƙalubalanci Allah, rarrauna ke ƙalubalanta a zauna lafiya banda Allah.
Eh.
Banda Allah. Ɗazun nan mun je unguwa ake ban labari. Wani ya fito a nan ya ce da wani, zan maka kaza kazanka in kana wanda zai iya karɓar ka, in maka ba abin da za a yi. Sai ce na san haka, sai dai ba ni da kowa amma ina da Allah. Sai ya shiru har ya tafi sai ya dawo. Sai jama'a yaron nan fa tarko ya shirya mu. Da fa na kuskura na faɗi wata kalma, to Allah ture shi da shi zai magani na. Sai ya ba shi haƙuri.
La ilaha.
To wanda ya san Allah ya san haka yake. Amma a faɗa mutum Allah, shi faɗi wani abu na tsaurin kai, wallahi sai ya maganinsa. To shine al-aliyyul azim. To ko ita mutum ya ɗauka ayatul kursi ta ishe shi sanin Allah.
Eh.
In ya ɗauki qul huwallahu ahad, qul huwa, huwa mubtada ne, Allahu shi ma mubtada ne, mubtada awwal da mubtada sani. Ahad kuma shine labari. Ya ce Allahu wata mubtada ce, sai ce samadun, sai ce as-samad, na ma iktisasi shi kaɗai wanda duk halitta shi take nufi da buƙata, ba wanda ba gurin sa ke buƙata ba. Sai ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da aboki lalle ido balle ta masa tsiwa, ba shi da siriki uban matarsa ko uwar mata, ba shi da ƙawar mata, ba shi da ‘yar uwar mata, ba shi da ɗa. Ɗan balle a ce yana da aboki zama shi ya shigo a dan shi abokin ɗan Allah ne.
Eh.
Babu.
La ilaha.
Kowa alaƙarsa da shi biyayya kawai, ba wani. A bi shi a zauna lafiya, a ƙibinsa kuma a sha kashi.
Mm.
Amin. To shi Ƙur'ani ya zo ne sanar da mu Allah. Duk tafiyar da ake a Ƙur'ani, duk inda ka zaga, in mihwar ɗin sai ya mai da ke cewa Allah ɗaya ne, kuma kai duka tafi a haka.
Eh. Eh.
Sai na biyu a ta'arifu bil insan, sanar da mutum waye mutum.
Mm.
Shi ma sai mutum ya san kansa. Duk duniya bala'in da take ciki yanzu shine mummunar fassara da aka yi wa meye mutum.
Mm.
Charles Darwin a littafinsa The Origin of Species shi ya ce mutum asalinsa dabba ne.
Mm.
Da biri ne, saboda tsalle ya samu abinci sai dinga miƙewa, wai har ya tsawo, sannan gashin ya sussuke kuma jelar ta faɗi.
Eh. Mm.
To amma kuma har yanzu akwai birirrika.
Shi kenan.
Sannan masu biology kuma suna ta magana akan chromosome.
Mm.
To chromosome ɗin ya aka yi na mutum, na da kawai dan yana wannan shi kenan chromosome ɗin ya canja. To kaga an sanar da mutum cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan aje wakili doron ƙasa. Shine halittar da Allah ya haɗa mata tagwayen baiwa da jiki da ruhi. Duk sauran ba su da wannan. Mala'ika ruhi ne kawai, haka ba zai saɓa wa Allah ba.
Mm.
Shi kuma shaiɗan ba ruhi ba ne, kawai da ba ne irin wato jiki ne na wuta. Shaiɗanci kawai baya dawowa baya. Sharri ne tare da shi gabaki ɗaya.
Inna lillahi.
Sai kuma dabba. Ita kuma ƙamin dabba gangar jiki ce kawai, sai dai ta ci ta sha ta more ta barbara. Amma shi mutum sai aka sa masa ruhi kuma aka sa masa gangar jiki, aka ce ya daidaita su kada ɗaya rinjayi ɗaya.
Mm. Mm.
Shi kenan. Shi sa za mu ga a wajen wato yan biology, ilimin ajinna, ilimin da yake magana ta yi a cikin mahaifiyarsa da ƙarƙar ganar insana Sulalatin min ɗinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Mm.
Aka sanya shi ɗigon mani a ƙararin makin, guri wanda yake amintacce. Faka laƙana nutfata alaqa. Wannan nutfar aka da shi ta zama tsatsako. Faka laƙana alaqata mudgatan. Wannan matsattsakun aka mai da ita tsoka. Faka laƙana mudgata izaman. Wannan tsokar aka mai da ita kashi. To faka sauna izama lahman. Sannan wannan kashin aka rufe shi da nama iri daban-daban daban-daban, sala ta kai 300 da wani abu ko 500, kowace da irin aikinta. Aka kawo kuma kitse aka rufe, aka kawo fata uduma aka rufe, aka kawo kuma fata bashara mai ninki biyar aka rufe ta, aka kuma sa gashi ya fito, aka yi masa ‘yan yatsu, aka sa masa farauta a ‘yan yatsun ƙafa da hannu, aka cire masa jin zafi. Da shi ba dabba ba ce, ko shi sai a sa almakashi a yanke da jin zafi. Duk wanda aka yanke wa farce ya wata a kwance.
Yeah.
To zaka in ya bar farce ya sauka daga halittar da aka yi masa,
Oh. Hi.
an cire wani. Haka gashi shi ma an cire masa jin zafi. In aka sai a aske mutum kai ba abin da zai ci, amma ana ɗanyen kasa to an samu matsala. To nan ganga jikin ita tana jin zafi, amma wannan an cire shi ke.
Eh.
Ubangiji subhanahu wata'ala i wanda sai ce summa an sha'anahu khalqan akhara, sai na samar da shi wata halitta daban.
Mm. Mm.
To nan sukan gane me ya halitta daban. Duk sauran dabbobi haka suke. To in kana so ka gane an sha'anahu khalqan akhara, to sai ka koma hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Da ya ce za a aiko mala'ika fa yanfuhu fihi ruha, zai busa masa rai. Ar-ruha ba fa yanfuhu fihi ruhan ba, ar-ruha ran, ba rai ba, ran.
To.
Al ɗin ahadiyya ce zihniya. Kamar yanzu ne a nan muna zaune sai wani ce na ga mutumin. In ya gaya maka haka kai ka san wa aka gani, amma mu ne ba san shi ba.
Eh. Eh.
To yanfuku fihi ruha, za a busa masa ran. Wanne shine wanda Allah ya busa annabi Adamu alaihi salam. Wa nafakatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Wannan ruhin na takalifi ne, za a ce masa yi an wajabta maka, bari an haramta maka. Shi sa ce an sha'anahu khalqan akhara. To amin, in aka fassara mutum ba haka ba, to duniya za ta lalace kamar ta lalace yanzu.
Eh. Eh.
To sai an fassara mutum yanda mai shi ya halitta ya nuna.
Mm.
Sannan a tarifi bil manhaj, sanar da mutum tafarkin da zai bi shine musulunci.
To.
Sai a tarifi bil qudwa, sanar da mutum waye zai maka jagora ka bi shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ɗaga shi ya ce ka bi shi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Kar ka ma tsaya ka duba wani abu, idan kar ka bi shi. Allah ya da duk wanda ya bi shi shi ya bi kawai. Sai kuma a tarifi bil hayat, sanar da mutum mai rayuwar duniya ɗan tamani ne ƙanƙani, da an kwana biyu mutum ya zama tarihi, babu shi ya wuce. Kar ka ruɗi mutum, la ta guran da kuma hayatu duniya, duniya ta ruɗe ku, mata'un qalil.
Mm.
Sai a tarifi bil kauni, sanar da mutum me ya kaunin gabaki ɗaya, sama da ƙasa da komai, ta kuma duniya gabaki ɗayanta gaibu wa shahada ce, shine alimul gaibi wa shahada.
Mm. Mm. To.
Fai da ɓoye shine kauni. Akwai abin da kake gani, abin da baka gani. In ba wannan baka zama mutum ba.
Eh.
Dabba ba ta san ta taɓa sanin an wata dabba kafin ita, ta taɓa sanin za a yi wata a gaba.
Okay. Mm.
Dabba ta taɓa sanin akwai wani aljan, dabba ta san akwai mala'ika, duk ba ta san wannan ba. Saboda ka gaibu wa shahada, in ka san wannan alimul gaibi wa shahada, wannan alimul gaibi wa shahada ɗin, shahada shine mahsusat, abin da kake iya gani. Ka san ruwa, ka san abinci, duk ka san irin wayannan. To in ya so sai ya mai da wannan ya zama uquba gare ka.
Mhm. Inna lillahi.
In ya so kuma sai ya sa wa abin albarka, saboda ka bi shi a haka.
Eh. Mm.
Sai a tarifi bil awaiki, yana so ya sanar da halitta tarnaki da abin da zai wa mutum shamaki ya hana shi samun Allah.
Mm.
A ciki akwai rayuwar duniya, a ciki akwai Iblis, a ciki akwai zuciya. Zuciya ba ta barin mutum ya samu inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi.
Wanda duk ya bi zuciyarsa abin da take so, to ko za ta tsare masa inda ransa zai ɓaci, in dai son zuciya ne.
Eh.
Kuma hawa ita ce gunkin da Allah ya fi ƙi fiye da Lata da Uzza. Ba ya san hawa ko ƙanƙani. Man yattakhidha ilahahu hawahu.
Eh.
Ina in kuma aka sa hawa ana sassaƙe wato filastar hankali ne. Duk inda mutum ya sa hawa hankalinsa ya zabtare, to sai gaba ma ya iya gane komai.
Mm.
To rayuwar duniya a'iq ce, tana hana mutum samun Allah.
Mm.
Da daman tafiyar akwai gulaɓe, akwai tafuka, akwai tsaunuka, akwai mafasa.
Mm.
Zuciya tana ciki, ta fi kowa ƙin mutum. Shaiɗan yana nan a madatsa tun da aka haifi mutum yake yaƙarsa har ran da numfashinsa zai fita.
To.
Sai ya ga numfashin zai zo fita, sai ya ɗaura ɗamara yaƙin da bai taɓa irinsa ba, domin yi nasara a nan wurin a wuta mutum zai rayu da shi da shi har abada.
Inna Inna lillahi.
Allah kiyaye mu. In mai nasara ba shi Allah shiga tsakanin mu shi.
Allah kiyaye. Kiyaye. Kiyaye.
To aka nuna mana akwai wannan.
Mm.
To sai a tarifi bil ma'adi, sai a sanar da kai makoma. Dai an gama tafiya, hatimatul madafi wuta ce ko aljanna.
Mm.
Ga inda za a yi tun daga mutuwa, ga matsayinta, ga barzahu, ga matsayinta, ga kiyama, ga matsayinta, ga gida biyu, ko wuta ko aljanna. To Qur'ani abin da yi ƙoƙarin nusar da mu kenan, yanda za mu zama mun tafi yanda ake buƙata. To sai ƙoƙarin da malaman farko suka yi wajen fitar da fuskokin ijaz na Alƙur'ani.
Mm. Mm. To.
Wannan gagara koyon malamai sun yi rubutu a kai da yawa.
Mm.
A cikinsu akwai Abu Sulaiman al-Khattabi, ya yi rubutu akan ijazul Qur'an.
Mm.
Akwai Ali ibn Isa ar-Rumani, shi ma ya yi rubutu akan ijazul Qur'an.
Mm.
Akwai Fakhruddin Razi, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Ibn Suraqa, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Abubakar al-Baqillani, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai Jalaluddin Suyudi, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an.
B.
Akwai Abdul Qahir al-Jurjani, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an.
Mm.
Duk sun yi wannan, suka ma cancanta littattafan daga tafsiri, suka mai da su mustaƙillai akan ijazul Qur'an kawai suka yi.
Mm. To.
Waɗansu kuma malaman sun yi magana akan maudu'i na ijazul Qur'an a cikin tafsirai da kuma littattafansu daban-daban wanda suka yi akan waɗansu fannoni. A cikinsu akwai Ibn Atiyya, akwai Marrakishi, ya yi littafi na tafsiri ko littattafai na waɗansu fannoni masu ya tsarma ijazul Qur'an.
Mm.
Shi ma Ibn Atiyya haka, Asbahani shi ma haka, Sakaki shi ma haka, As-Suhaili shi ma haka, Alƙali Iyad shi ma haka, shine wanda nasa muke kai ɗaya daga cikinsu.
Shi ne. To.
Akwai Az-Zarkashi da waɗansu su duk sun yi rubutu akan ijazul Qur'an. To shi Alƙali Iyad ɗaya daga cikin waɗannan ne.
To.
Shi ba akan ijaza ɗin yi ba, akan abubuwa kare haƙoƙin Annabi alaihi ya shigo da shi.
Eh.
Shi za ce waɗansu sun yi akan mawdu'ai amma suka shigar da wani, amma waɗancan da lissafa gaba ɗaya suka yi rubutu akan ijazul Qur'an ɗin.
To.
To sai a zamanin da muke ciki yanzu, al-Ustaz Murtaqa Sadiq Ar-Rafi'i yana cewa da suka rubuta ijazul Qur'an.
Mm. To.
Shi ma akwai Dr. Salih Samir Ra'i, shi ma ya rubutu akan ijazul Qur'an. Akwai dai malamai da dama wanda suka yi rubutu akan ijazul Qur'an ɗin nan. Saboda haka alƙali ya fidda nasa, wanda shine za mu yi magana nan gaba a kai, na yi shimfiɗa a wannan.
Mm. Mm.
Saboda haka Ƙur'anin nan dai kana hayatan lin nufus, shine rai, rayuwa ta rawuka, wa kashifan an mawahibil mu'minina, shine ke fito da baiwa ta mu'minai.
Mm.
Dan shi yana sa mutane a yi aiki fi zalika falyatanafasul mutanafisuna.
Susa.
Kowa ya tashi wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna.
Mm.
Kowa ya tashi yi nasa.
Mm.
In kayi naka ya fito, to ko babu yanda za a soke maka, ba za kuma a butulce maka ba.
Mm.
Daga ran da mutum yake da baiwa aka toshe ta, to al'umma ta koma baya.
Mm.
Sannan daftari ne wanda ke tattare da shari'a wacce ta fito daga fitira ta ɗan adam wadda Allah ya halicce shi a kai. Domin shari'ar musulunci ta daidai da fitirar ɗan adam, ba ta zo da wani abu saɓani ba wanda mutum zai zama mutum ɗin. Yanzu da za ka ɗauki tsarki.
Mm.
Ya ishe mu sanin fidara. Ubangiji yake cewa ya lazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ko wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn in kuntum junuban ya ce fa adharu. To duk ya kawo irin waɗannan abubuwan cewa in ka zo mutum ya bawali sai ya goge ko kuma ya sa ruwa ya wanke, in ya bayan gari sai ya wanke, in ya taɓa masa sutura sai an wanke ta, in janaba ta faru sai an yi wanka, in al'ada ta ɗauke sai an yi wanka, in miƙi ya ɗauke sai an yi wanka. Aka ce a yanke farce, duk inda matse matse yake gashi yake fitowa a kau da shi. To kaga an zo da mutum akan fiɗira wanda duk inda aka yi hulɗa da shi ba za a ji rashin daɗi ba. Akwai wanda ba musulmi ba sukan ga musulmi suna ɗiban ruwa a ban ɗaki su je su yi kaza su yi kaza. Wani in ya je ya yi sai ce ko bai musulunta ba zai daina wannan ba, ba zai daina ba. Sannan masu wanki da guga a gurare da yawa, ko da mutum ya zama duk garin shi ne ƙololuwa ya fi kowa muƙami, in an zo wanke kayansa in dai wannan sa ne sai an samu guntun kashi a jiki, amma banda na musulmi. To musulunci ya zo mana da waɗannan abubuwan wanda duk inda muka taru ba ka ji komai ba. Wannan yawan namu a nan da nan gurin da ba musulmi ba ne, duk wanda ya zo hancinsa ne zai fara yi masa sallama sai ya ji wani abin da ba zai iya fassara shi ba. Amma musulmi ba zai samu wannan ba. Bayan wannan kuma aka ce a dinga shafa turare. Ka gani? To sannan Alƙur'ani a cikin duk littattafan da Allah ya saukar shine baƙi muntabi'an fi surati. A tattare, a canme, a dunkule a surar da Allah ya saukar da shi haka yake. Wadi'an fi ma'alimi, ma'alim nasa a fili suke wara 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 wara. Ba za ka shiga masa da wani abu galiban kullal galaba. Ya kuma rinjaya, haƙiƙanin rinjaya ala muhawalati tazyif. Duk ƙoƙarin da aka yi a ɗan jabin Ƙur'ani ya ƙiwa a wajen rubutunsa ko a wajen ma'anarsa. Sannan asiran inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabi yana da ƙima a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa allazina akhazuhu ma'akhazal hifzi wal ilmi wal amal. Sun riƙe Ƙur'ani riƙo na kiyaye hadda da ilimi da kuma aiki da shi. Fa ahaduhu bi qulubihim wujdana. Sannan suka cika zukatansu da ƙaunarsa. Wa bi qulubihim fahaman wa darsa. Zuka hankulansu kuma suka yi amfani da su wajen fahimtarsa da kuma darasi na Ƙur'ani. Wa aqamu ala shara'ihi anfusahum. Sannan suka tsaye da wato rawukansu akan tafarkin Alƙur'ani. Wada awwan nasa jami'an ila Allahi wa ila sabilillahi. Suka kiran mutane baki ɗaya zuwa ga Allah, zuwa tafarkin Allah, amma ala basiratin wa ilmin wa huda. Da basira da ilimi da shari'a. Wannan abin da suka yi kenan. Sannan wa anna wa'adallahi bi hifzil Qur'ani min abasil hawa wa shadadil aqli qad tahaqqaqa. Alƙawarin da Allah zai kiyaye Alƙur'ani min abasil hawa, daga san zuciyar masu son zuciya, wa shadadil aqli da kuma gurɓatar hankali, ga inda ya kamata a yi a wani gurin. To wannan alƙawarin da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna qad tahaqqaqa. Ya tabbata bi ɗariƙati manhajiyya ajiba, ta hanya ta ilimi, manhaj na ilimi mai ban mamaki. Ta ina? Ala yadda Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu. A hannun Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu iz kawwana lajnatan min kibaril huffaz. Ya kafa kwamiti na manyan sahabbai haƙaƙatin nassar mahaduda. Ita ce ta yi ta haƙiƙin nassin da aka rubuta allazi dawwana hukutabul wahayi fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an. Wato makhdud, rubutun hannu wanda masu rubutun wahayi zamanin Annabi alaihi suka rubuta, shi aka yi ta haƙiƙinsa. Zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda Sayyidina Umar ya ce da shi, khalifa, an yi yaƙin Yamama, sahabbai masu hadda Ƙur'ani sun mutu da yawa, sun yi shahada. Ka rubuta Ƙur'ani a mai da shi musafi ɗaya. Sai ce a'a, Annabi alaihi bai yi ba, shi ma ba zai ba. Suke kawo su san juna ba. Ya ja shi ma ya ja. Sai na Umar sai ce wallahi innahu haqq.
Na rantse maka da Allah shi gaskiya ce. Sai Abubakar ya shiru, sai Allah ya haska masa sai a zo. To za a rubuta Ƙur'ani, to sai kafa kwamiti.
Mm.
Amma wa za a sa? Sai ce akwai saurayi wanda yake baya son kuskure, yana jin tsoron ya kuskure.
To.
Shine Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Sannan kuma mai haƙuri ne, yana da juriya, in a ɗauki aiki ba zai ƙosa ba. Sannan kuma yana da durwa, gogewa, domin a duk kutabul wahayi ba kamar sa. Shi ya lazamci annabi sai hatta mudarasa da annabi alaihi da Jibril a gaban sa ake. Ya fi kowa sanin nasihi da mansuhi. Sai ce to tun da yana da wannan siffofi a sa shi shugabanta. Sai aka naɗa masa 'yan kwamiti, suka zauna shekara 2 suka rubuta Ƙur'ani guri ɗaya. Shi ne haƙaƙatin nasar makhduɗa. Wanda suka san me taƙiƙun nusus na suka yi karatu a jami'o'i sun san me ake nufi da wannan.
To.
Wata hanya ce mai wahala ta wajen tabbatar da abu, domin ba wani abu da aka taɓa yi na larabci rubutacce sai Ƙur'ani. Shi ne farkon abin da aka dawwana da harshen larabci kuma da ƙa'ida.
Mm.
Wannan rubutu da suka yi suna neman shaida.
To.
Duk wanda ya zo da ƙur'aninsa ko a dutse wanda aka goge shi ya zama mai dutsen wuta, an yi rubutun a jiki, wani kuma a fata, wani a jikin allon kafara, wani a sassaƙe, wani kuma a kan kofatan dabino da suke kisa karnau.
Eh.
Kowa ya dinga zuwa masallacin Annabi alaihi salatu zauna shekara 2 aka yi ana wannan, ana rubutawa, wannan ya zo da shaida a rubuta, wannan ya zo da shaida a rubuta, sai da ya haɗa su kaf. Sannan sai kuma ya rasa ayoyi biyu ya yi bitarsu a cikin suratul Tauba, su ne da ƙarja'u.
To. Mm.
To wannan fa sai aka kasa samun sharaɗin da suka yi. Dan duk wanda ya zo da sai an samu shaidu mutum biyu da abin da ya sama, cewa wannan abin da wani ya zo da shi lokaci kaza annabi alaihi sai masa shifta ya sa shi ya rubuta, kuma ya ce a cikin sura kaza take zai su rubuta.
Mm.
To sai da ƙarja a kuma aka rasa ta sai gurin Huzaimatu al-Ansari radiyallahu anhu, a gurinsa aka samu shi kuma shi kaɗai, ba a samu wanda yake shaida ba.
Mm. Eh.
To a nan mu'jizar annabi sun ta tabbata.
To.
Da lokacin da annabi alaihi salam ya yi cinikin raƙumi babu kowa.
Eh.
La'asar ta yi, mai raƙumi ya zo akan a bashi kuɗi sai ya musun cinikin. Ha, sai ce da annabi alaihi salam, in kana da shaida to kawo, ciniki ya tabbata. Shi Huzaima bayan aka yana gurin sai ce ni ne shaidar sa an yi. Sai ce a bani kuɗi, ya karɓa ya tafi. Sai annabi sai ce to kai Huzaima, ya kai ka faɗa haka bayan baka ne? Ce Rasulullah, kai kace ai wanda ake wa wahayi na yadda shine zaka faɗa wannan a balaraban ƙauye. Ce to kai ma na yi maka rana, kai kuma shaidar ka kai kaɗai ta mutum biyu ce. Ashe akwai abin da zai zo gaba.
Eh.
Sai zai zo, sai a wannan lokacin kurin aka rasa wanda zai shaida sai shi kaɗai, ya ce ai shaidar sa mutum biyu ce.
Ta biyu ce.
Mu'jiza ce Qur'ani.
Kai.
To sannan bayan wannan na Sayyidina Umar da aka je sai ake kira al-Musaful Bakari, aka kai shi ɗakin Nana aka kai shi ɗakin Nana Hafsa. Yar Sayyidina Umar da domin ita ce Hafiza a matan Annabi alaihi salam, ita da Ummu Salama. Aka kai shi don da yake so can zai je ya karɓa. To sun ma'u'i da taqiqal makhduqat al-qur'aniyya al-mutadawwala fil amsari marratan ukhra. Sannan aka sake ta haƙiƙin wannan makhduqat na Qur'ani da littattafan duk da suke hannun mutane a gari gari ala ahdi Usman radiyallahu anhu.
Mm. To.
Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka zo aka sake rubuta shi da wato lahajatu Quraysh, lahajar Qurayshawa, sai aka ce a rubuta ga baki ɗaya da shi, aka zo aka rubuta.
Mm.
Nan ma dai Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu shine dai shugaban haɗuwar.
Mm.
Aka zo aka zauna aka rubuta shi da harshen Qurayshawa, aka cire dukkan harasa na sauran ƙabilu, lahaja lahaja lahaja, sai aka ce harshen Qurayshawa shine wanda yake muwahhad.
To. Mm. Ah.
Tabbatacce wanda duk Larabawa sun yarda da shi, in aka zo su Ukaz za a yi waƙa, ba wanda zai ta garin su sai da ta Qurayshawa. Yanzu misali Imrul Kaisi, kai kaga yana cewa a Fatima mahala ba da haza tadalluli wa in kunti qad ajma'ti sarmi fa ajmili agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'murul qalba yaf'ali. Don alhajar garin su ne sai ce agarashi, maimakon agarraki agarashi minni anna hubbaki qatili wa annashi mahama ta'murul qalba yaf'ali ya Maryam kunti lirabbiki, sai ce lirabbishi.
Eh. To.
Eh, ya Maryam kunti lirabbishi wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya Maryam inna Allaha astafashi wa tahharashi wastafashi ala nisa'il alamin. Wani ita ake kira wato kashkasha. To duk aka cire ta, babu ita.
To.
Watan babu. Qul a'udhu bi rabbin nati malikin nati ilahin nati min sharri waswasil khannati allazi yuwaswisu fi sudurin nati min aljinnati wan nas.
To.
Shiri watan shi da lahajar Qurayshawa.
To. To.
Inna a'dainaka al-kausar, amma in wata lahaja ce sai ce inna an dainaka al-kausar.
To.
Ka gani? To sai aka rubuta da lahajar Qurayshawa. Sannan ilga'u ma duwina min lahajatil ukhra, duk wanda aka yi da sauran lahajar sai aka cire shi. Da Allah ya talifa muslimuna fil ma'ani bi ikhtilafi lahaja fi mustaqbal zamani al-ba'id. Saboda can an yi nisa musulmi za su samu saɓani, aka ce a bashi da wannan gaba ɗaya sabai suka wannan saboda aka tattara su aka ƙona saboda kar a samu musulmi su tafi akan wannan. Wannan shine abin da aka yi na Alƙur'ani. To don haka Allahumma inna abiduka banu abidika banu ima'ika nawasina biyadika madin fina hukumuka adalun fina qada'uka nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-azim rabi'a qulubina wa nura absarina wa jilaa ahzanina wa humumina wa ghumumina wa shifaa'a saqamina wa qa'idina ila jannatika jannatin na'im. Warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yarda Allahu anna. Waj'alna mimman yuqimu huquqahu wa hududahu. Kama ja'alna mimman yuqimu huquqahu wa hududahu. Kama ja'alna mimman yuqimu huquqahu wa hududahu. واغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. San alƙur'ani, san alƙur'ani shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine san Allah. Allah ka sa mu cikin masu san alƙur'ani, masu yi ƙur'ani hidima, masu girmama alƙur'ani. Allah sa ƙur'ani mana inuwa, Allah sa ƙur'ani yi mana jagora, Allah sa zame mana tsani na samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma zama ƙur'ani zai mana tsani na samun gidan tsira. Allah ka ji kanmu da dukkan wani namu al'umma annabi alaihi salam, ka da mu kan tafarkin alƙur'ani. Sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka sanya mu cikin allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da annabi alaihi san yanda aka yi aka sadaukar da rai, yanda ya tunkari ƙalubale a hanya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi inda Buraida ya taho da wajen mutum 50 su za su yi maganin hijira.
Subhanallah.
Sai Buraida ya game da azama la ta galibul hawa, sannan da bayani wanda yake ratsa zuciya kan ka ce wani ya musulunta, su 80 duk sun musulunta.
Hasbunallah. Allahu akbar. Subhanallah.
Ya zama cikin tabul wahayi.
Ya hayya ya qayyum.
Yan fashi in an aka riske shi a hanya, shi ana Rasulullahi, kuma ana kiransu ma'ana ne duka musulunci su sunan ku mukarrama ne ko mukurama ne da haka da haka da haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda ya tsaya ɗin nan an fitar shi jiya aka gabatar.
Ya hayya ya qayyum.
An yi wa duniya wato albishir da kuma murna. Sun gayyato ƙasashe na shugaban ƙasar Turkiya, shi ne ya zama babban bako wajen gabatar da wannan ɗan abin da aka yi. Allah sa muna cikin wanda za su bi wannan hanya tun daga Makka har Madina sai mun zaga mai komai. Allah sa duk abin da yake gurin na albarka ya zama ya same mu. Ya sa hale mana ya mana muwafaqa.
Amin. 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 Alhamdulillah. Saka.
Ana neman su daidai sun tafi suka tare shi. Daga nan aka yi tafiya ce da ta canja matafiya tarihin duniya gaba ɗaya. Tabbatar da manufa musulunci daga duhu ya koma haske, daga ɓuya ya zama fili. Kafa daula ta nuna inda ake son aminci da zaman lafiya da tabbatar wa ɗan adam shi ɗan adam. Shi da wannan hijirar aka samu. Da aka ake son a mai da ita haka. Sun samu abu sosai, sun ga hotel wajen 80 da wani abu a hanya. Sun fita duk wani guri da Annabi ya tsaya alaihi salam aka yi wani abu na tarihi. Da Ummu Ma'abadi da gurin su Suraqatu bin Malik ibn Dukhshumi, irin waɗannan wuraren da an fidda su, da gurin su Buraida ɗin al-Aslami da aka haɗu da shi ɗin, duk sun fidda daki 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 daki. In kana so a mota za ka tafi akwai, in za ka tafi a babbar mota akwai, in ƙarama ce, in a raƙumi za ka tafi za ka je, duk wanda kake so.
To.
In ka je ga hotel nan, ga gurin kwana, in ɗaki kai kaɗai kake so akwai, in kai da iyali kake so akwai, wanda za ku yi na jama'a akwai, duk sun yi masa wannan shirin ma.
Subhanallah.
Eh.
Ai. Allah ya saka da
Amin malam, amin.
Amin. Allah ya mana muwafaka.
Allah biyar.
Allah ya mana muwafaka.
Lafiya
Allah ya mana muwafaka. Allah ya mana muwafaka. Allah ya mana muwafaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Shi kuma shi Allah ya fi san zuciya. In ka ji an ce wane yana da son kai, kuskure ake. Ko yana wani abu zai ta nema wa kansa wani abu ya tozarta ‘yan uwansa, ba son kai yake ba. Son zuciya yake, in son kai yake Allah zai bi. Domin da shi kan nasa za ta tsira duniya da lahira.
Na'am. Na'am, wayo Allah ƙara maka albarka.
Shi ne wannan.
Na'am.
Duk wanda aka yana son kai to mai bin Allah ne.
Na'am.
Shi ne yake son kansa don ta tsira a nan kuma ta tsira a can.
Na'am.
Amma wanda zai wani abu wanda zai biya buƙatarsa ta nan kuma ya rushe a can a kama shi a hannu, to ba son kansa yake ba, son zuciya yake.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ita kuma lahul hawa ne abin wulakanci kuma shi ta hawa son zuciya mota ce mai tintin.
La hawla wala quwwata. Na'am.
Baki ba a ganin na ciki, amma ba za ta tashi lalacewa ba sai a tsakiyar kasuwa ta gama cika. Ko me za ka sai ka fito an ganka.
La hawla wala quwwata.
Duk wanda ya son zuciya sai ya da na sani.
Inna lillahi wa inna
Sai ya da na sani. Duk abin da ya sa a gaba sai ya kai. Shi yasa ga yanzu kawai da wuri ake guri ɗaya. Ba a ci gaba saboda akan zuciya, son zuciya aka ɗora al'umma. Ita kuma duniya ba ta tafi akan wannan ba. Wa shamsu wal qamaru bi husban. A aune suke tafiya. Ko ka tafi inda ake so ko ka tafi ta baka. Shi ne kawai. Amma abu ɗaya in ana so wannan ya rabu da mutane, abu ɗaya ne tak.
la hawla. Na'am. Allah gafarta malam.
Sai mutane sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani da ranar lahira. Ba imanin da'awa ba.
Na'am.
Imanin gaske wanda ya san Allah ala kulli shay'in qadir. Yana jin sa, yana ganin sa, kuma da bil mirsad. Yana jiran sa komun nisan jifa ƙasa za shi, komun tsawon rai sai mala'ikan ɗaukar rai ya kai mutum.
La hawla wala quwwata illa billah.
Zai zauna kuma za a tambaye shi akan Annabi alaihi salam. Allah ya aiko annabi, sai mutum ya karɓa da kansa ya ce Allah ya aiko shi, ya isar da abin da na ce ya isar, sai mutum ya ce ya isar, to me yasa baka ba? To a nan ta ɓaci. Kowa in ya san akwai wannan, to sai ya shafa kansa ruwa kansa ƙiyamar laili ya ajiye son zuciya. Ko shi hana mu ci gaba. Amma in ba ita, in wani abu kake na arziki sai kai kamar ka mutu. Saboda jama'a za su yi ta ɗango suna tahowa. Amma mai son zuciya kowa gudun masa yake. Yau an yi hulɗa da wannan ba a gama ba, bai gama samu ba, sai saka son zuciya, shi kenan ya rusa ta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya je ya kama da wancan ya rusa ta. Amma da za a zauna a yi adalci, kowa ya tsaya inda shari'a ta tsaye da shi. To a nan za a ci ribar duniya, kowa ya zauna lafiya. Shi Ƙur'ani littafin suluk ne, ya koya mana Yadda za mu rayu cewa ka sani Ubangiji yana jin ka, yana ganin ka, kuma abin zai tsaya kamar ƙasashen da suke amfani da kyamara da mutum ya za ta ɗauka, ba zai yadda ba, ya san za ta ɗauko komai, kuma ta saka kyamara kuma tana da iko a kansa, duk abin da yake a kansa ya yanku. Haka ake so kai wa Allah sanin wannan. Zai dawo da mutum yana da shaidu, gangar jikinka shaida ce, ga mala'iku da ya haɗa ka da su shaida ne, ga ƙasar da kake rayuwa a kai shaida ce, ga ranar da ka rayu a kanta sai ta zama shaida. Sannan ga abin da yake ƙarƙashin gantaka, shi ma black box ne, kamar jirgin sama yake da baƙin akwati, shi ma mutum yana da wannan, sai na duk abin da mutum ya je kiyama sai an saka shi. Kuma tana tashi, fa izahum jami'u ladaina muhdarun. Ko al-yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. In mutum ya san wannan, ya san za a yi masa wannan, to sai ya tsaya ya kiyaye ya shiga cikin man utiya kitabahu bi shimali ya kula amin ya laita ni lam uta kitabiya. Ya ce ina ma ba bani wannan littafi ba. Ya dinga roƙo ya laita haka ne tilƙadiya, ina ma mutuwa ta ƙare shi kurmus. Da kansa zai iya tirafi cewa halaka anni sultani ma a gana anni maliya. Da nake ce ba zai magani ba, duk wata dabara ta ta ƙare, sai a ce khuzuhu fa gulluhu summa al-jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Me ya laifinsa? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Shikenan. Amma wanda yake man utiya kitabahu bi yaminihi ya fi yaqulu ha umu qara'u kitabiya. Kai kaga Allah jama'a duba a gani, a duba a gani, a duba a gani, babu mutum ya nuna a karanta. Ai kaga an yi. Allah taimake mu, da imani ake komawa da kuma zama da masu imani. Shine amma mutum yana wanda za su dinga bubbuge masa gwiwa kullum, yana son yabo Allah suna cewa ya rabu da wannan, to ba zai gyaru ba. Amma yana da mutanen kirki, yana karanta Qur'ani, yana yin azumi jefi jefi, to sai abin ya kai inda ake so. Allah ya raba mu da san zuciya, raba mu da sharri, raba mu da sharrin Iblis, raba mu da sharrin Iblisan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salati goma goma ga annabi.
Eh, ai tauhidi take koyarwa sosai kuwa. Eh, tauhidi take. Ita kaɗai sun lamirin Allah nawa ta ɗauka. Lamiri na Allah. Kaga akwai Allahu. La ilaha illa huwa. Alhayyu. Alqayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawmun lahu.
Shida.
Ma fi samawati wa fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
Bakwai. Takwas.
Ya'lamu, akwai huwa.
Na'am, tara.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi
Tara. 10.
illa bima sha'a. Nama akwai huwa. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim.
12. 13. 14. 15. 16.
Sunan Allah 16 ne a cikin aya ita kaɗai.
Allah akbar. Allah saka da alheri.